Sun yi addu'a a ƙasashen duniya, musamman masoyanmu da suke Saudi Arabia da wanda suka je wajen addu'a na Allah ya ba Abba Kabir Yusuf, kuma domin sun san nasararsa ita ce nasarar jihar Kano. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna gode wa duk mutane da suka ba da gudunmawa tun daga zaɓe har zuwa wannan shari'a da aka yi. Kuma wa'anda aka zalunta cikin ɓacin rai suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu. Mutanen da kuma suke yanzu a cikin rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya. Kuma na tabbata wannan tafiya tamu ta Kwankwasiyya ta jam'iyyar NNPP, wannan duk abin da ya faru kamar allura ce aka yi mana gabaki ɗaya na mu haɗu mu yi aikin da ike jama'ar Kano za su ce gara da Allah ya sa aka yi haka. Na tabbata gwamna, maganganun da ne da shi a yau ɗin nan ma, ya samu ƙarfin gwiwa na tabbatar da cewar ayyukan da ya fara na alheri ya ci gaba da su. Mu kuma za mu ci gaba da yin duk abin da ya kamata mu yi. Mai girma tsohon shugaban ƙasa ya ce jiki magayi. Duk abin da za ka yi ka zama mai daraja, kar ka yadda ka zama da mutuncinka kamar yadda suka zama da mutunci. A ga mutunci madara ne, in ya riga ya zube a ƙasa shi kenan ya lalace. Shi.